To masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu. Kai tsaye kuna tare da Bahsan Online TV, inda za tattauna tare da sabon shugaban SSN DG na Sustainable Development Goal, a Hausance ana cewa SDG. Kuma kai tsaye muna tare da Alhaji Muhammad Inuwa Jabi Maradun, wanda a yau ne Allah Subhanahu ta'ala ya kaddare shiga wannan ofis nashi. Kuma masu kallonmu da sauraronmu, idan suna kallon mu a halin yanzu, kai tsaye muna ofishin shi inda za mu tattauna tare da shi minti 2 zuwa 3. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka. Masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu suna tare da kai kai tsaye, suna kallon ka live kai tsaye. Da farko suna son san da wa muke magana a halin yanzu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo ya tafi ga Allah madaukakin sarki, mai baiwa kuma mai karbewa lokacin da ya so, lokacin da ya ga dama. Jama'a, yan uwa musulmi, al'ummar jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Inuwa Jabi Maradun, sabon DG da aka yi posting a SDG. Da farko ina ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu wannan dama, ya gwada mana kuma wannan rana mai kamar irin ta yau, ranar Talata, 15 ga watan June 2021. Allah ya gwada mana na shigo wannan ofis lafiya. Na samu shi Honorable SA kuma Aminu Alkali, na gabatar da kaina a wurin shi. Mun yi bayanai da dama na abubuwan da ke faruwa a wajen da kuma wasu hanyoyin da za mu bi a ƙara ciyar da wajen gaba. Sannan kuma na haɗu da daraktocin shi, ko in ce daraktocinmu da na sama a nan, mun gaisa da su kuma mun gabatar da junanmu. So ina ma Allah godiya ƙwarai da gaske da Allah ya ba mu wannan dama. Sai abu na biyu, ina ma mai daraja gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, Birnin Ƙasa Hausa, Khadimul Quran, ina godiya gare shi ƙwarai da gaske. Allah ya saka da mafificin alheri. Allah ya ƙara ba shi ikon ciyar da al'ummar jihar Zamfara da ita jihar Zamfara gaba. Allah ya ba shi sa'ar abin da ya sa a gaba. Allah ya ɗora shi ga nasara. Kuma Allah ya ƙara ba jihar mu ta Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya zaman lafiya. Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen wannan tashin hankalin da muke fama da su ba, don suna cikin abubuwan da ke ci mana tuwo a ƙwarya yanzu a wannan lokutan da muke ciki, most especially ga shi gwamna. A tun lokacin da Allah ya ba shi sa'a wannan mulki, babu abin da yake ƙoƙari ya ga ya samu tabbatar da an samu zaman lafiya. Ko da yaushe idan muka yi sallah, kuma manya-manyan malamanmu muna faɗa musu a taya shi da addu'a, mun ma muna iyakar yin mu. Allah ya ba shi ikon shawo kan wannan matsalar da ake ciki, ya ba mu kuma zaman lafiya da wuri.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kuma Allah shi tabbatar da alheri, kuma Allah sa a wanye lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Alhaji Muhammad Inuwa Jabi Maradun, kuma sabon DG na Sustainable Development Goals, SDG. Muna godiya.